Baballe Hayatu, Abba El Mustapha, Ali Nuhu. Ta yaya ma kake tunanin zan samu wani ƙalubale daga wa'innan?
To, akwai waƙar da kuma zan ce wannan tana kusa da zuciyata. Ba don komai ba, waƙa ce akan abota. Sunan waƙar Abokanai kuma.
Wannan waƙar har ga Allah ta shiga raina, ba kuma ta shiga raina ba, ta shiga ranmu wa'inda muka yi waƙar, wato abokanan.
Wannan waƙa ta Abokanai ta zama kamar wani anthem a gare mu.
Eh, wannan idiyar wanda ya kawo ta Umar M Sharif ne ya kawo ta.
Waƙar Abokanai waƙa ce da na ji a cikin album ɗin su Umar, amma a cikin album ɗin sunanta Labari. Ni kuma da dawo cikin fim ɗin sai na mai ta Abokanai, saboda tana ba da labari ya game da wasu abokanai guda uku, da ni da Baballe Hayatu da kuma Abba El Mustapha. Kuma dama a zahiri abokan ne, mun daɗe a industry muna tare. Lokacin da aka gama script ɗin Mansur, ba abin da ya zo min a rai illa an haɗa mu mu uku, duk saboda duka mu ukun za mu dace da tsufa da ake buƙata da kuma ƙuruciya da ake buƙata a wannan fim ɗin.
Saboda haka shi yasa kowa alhamdulillah ya ji daɗin wannan aiki, an yi shi, an ba shi haƙƙinsa, kuma an yi abin da ya dace. Duk wani abu da ake buƙata a wannan fim dai da zai kira sunan kansa da fim, alhamdulillah an yi, daga kayan aiki, sutura, location da waɗanda suka yi aikin, alhamdulillah an samu nagartattu da suka zo suka yi wannan aiki.
Abokanai na taho da zance, zan baku labari a taƙaice. Soyayya an ce ruwan zuma ce, na ɗanɗana na ji ruwan guba ce. Na yi gaman wata yarinya ce, kyakkyawa zuciya ta sace. Na rasa ya zana yau kwatance, zana.
Wannan waƙar har ga Allah ta shiga raina, ba kuma ta shiga raina ba, ta shiga ranmu wa'inda muka yi waƙar, wato abokanan. Waƙa ce wadda concept ɗinta daban ne, waƙa ce wadda rubutun nata ma daban ne, kuma yadda aka yi shooting ɗin waƙar shi ya fi burge ni. Waƙar nan kuma labari take bayarwa, labari ne. Waƙar nake ji minti 4 ce ko 5, but amma ta ba da labarin fim ɗin nan na wajen awa 3 ko awa 2.5 na kallo wanda za ka gani a kallace. Wato wannan waƙa zan iya cewa ita ce kamar jigo na samar da shi kansa labarin na shi fim ɗin Mansur, tunda waƙa ce wadda ta haɗa mutane guda uku wanda kowa da akwai irin labarinsa.
Idan da 'yan kallo suka kalli yadda aka shooting ɗin waƙar, wani pattern ne sabo daban a cikin fim, ba sabon irin wannan pattern ɗin ba muka yi shi, don kowa yana ba da labari ne game da soyayyarsa, yadda ta kasance, daɗi ne ba daɗi, yaya ne, duk 'yan kallo za su gani. Inda nake cewa na ji zancen ku na tausaya.
Na ji zancen ku na tausaya, amma kun sani fargaba. Ɗakin da kuka shiga a soyayya, ni ko ban shige shi ba. Ina da wacce muke tarayya ta gaske mai ci gaba. Ko bani lafiya za ta yi jinya, ba za ta guje ni ba. Ku ɗauki haƙuri ku yoda ce, ku sanya haka dan jarabta ce. Kowa akwai na sha'ar rubuce, ba mai tsallake ta kaddara ce. Waɗansu kuka cikin duniya, waɗansu sai dariya. Mai haƙuri tare yake da Allah, akwai ranar sakayya.
So wannan gurin da nake rerawa a cikin fim ɗin, ko kuma ce da nake miming a cikin fim ɗin, abin yana taɓa ni a zuciya, saboda kamar kana tausaya wasu ne sakamakon kai baka fuskanci irin ƙalubalen da su suka fuskanta a soyayya ba.
Wato akwai wani baiti da aka ce, ni ma haka nan na fafata, soyayya ce ta sha.
Ta cutar da ni.
Ni ma haka nan na fafata, soyayya ce ta koyar da ni. Ku ji kaɗan labarinta, halayya ce ta 'yan zamani. Muna soyayya ni da ita, ta so ni kamar ta shayar da ni. Dangi ba su so na da ita, na nemi wa zai fahimtar da ni. Sun bincika halayyarta.
Wato waƙa ce wadda a tarihin na jarumi a cikin masana'antar Kannywood zan iya cewa tana daga cikin waƙoƙin da suka burge ni har cikin zuciya, har kuma zuciya ɗaya. Sai dai roƙon Allah ya ba da sa'a.
Dukkanmu da muka wannan waƙar dama abokanai ne na hakika, kuma muka zo waƙar da take magana akan aminci da abokantaka da kuma ƙaunar juna, wanda waƙar ta zo a daidai lokacin da take haɗa wasu mutane da zai zamanto aminan juna a wannan fim. Shi yasa wannan waƙa ta zama zakaran gwajin dafi a fim ɗin da kowa a cikinmu yake ƙaunata, kuma ya tsaya ya yi ta, aka ba ta haƙƙinta, aka yi shooting ɗinta, kuma ta fito a yadda kowa yake santa. Gaskiya ta zama min zakaran gwajin dafi a wannan fim ɗin. Ina son wannan.
So in ya zamo cuta, ka ɗau haƙuri shi ne magani. Ni ma haka nan na fafata, soyayya ce ta koyar da ni.